Ka tsaya ka ji maganar da Donald Trump ya yi dangane da Nijar, sannan kuma da maganar da Baba Cani, ko kuma in ce martanin da Baba Cani ya maida ma Donald Trump. Wato Donald Trump ya hana ma 'yan Nijar biza ga baki ɗayansu, dukkanin wani ɗan Nijar wanda zai je Amerika. To Donald Trump ya hana a bashi biza. Wato sannan kuma bayan wasu 'yan kwanaki da suka wuce, wato jakadan Nijar ta je ta kai takardunta, wato na nuna shaida cewa za ta fara aiki na jakadanci a Amerika. To kuma Donald Trump ya ce a daina ba 'yan Nijar biza. Abin mamaki a nan shine, to tun da ya hana ba 'yan Nijar biza, kenan wane aiki ne ita za ta yi a can? Duk da mun san akwai aika da dama waɗanda za ta yi a can waɗanda ba su shahe hana biza ba. Akwai yarjejeniyoyi da dama. To biyo bayan wannan sanarwar da Donald Trump ya yi, shi kuma Baba Cani ya ce dukkan wani ɗan Amerika an daina ba shi biza. In a can kake, ko kai ɗan Nijar ne kana Amerika, in kana so ka dawo, ba za a baka biza ka dawo Nijar ba. Sannan kuma kun san da cewa akwai waɗanda a Amerika aka haihe su, 'yan Nijar ne, amma iyayensu 'yan Nijar ne, amma kuma su a Amerika aka haihe su. To kuma an hana ba da biza. Mun san da cewa da yawan jama'a za su yi magana akan wannan hana bizar da aka yi, su ce to ai akwai 'yan Nijar, sannan kuma akwai 'yan Amerika waɗanda suke nan. To dukkan wani ɗan Amerika da yake cikin Nijar, Donald Trump ya hana a bashi biza ya koma gida. Sannan kuma dukkanin ɗan Nijar da yake Amerika, wato shugaban ƙasa Cani shi ma ya hana a bashi bizar da zai dawo Nijar. Da yawa za su yi mamakin ɗaukar wannan matakin da aka yi. Wato ba wai ana nihin dolin dole ba, matakin zai zama na dindindin ne. Kun san irin wannan hana biza ko kuma matakin da Donald Trump yake ɗauka na hana ma wasu ƙasashe biza, wato ba Nijar kaɗai ba ce, akwai ƙasa. Wato sabida haka dukkanin wasu 'yan Nijar da suke Amerika ko kuma suke so su je Amerika, wato muna ba ku haƙuri dangane da wannan matakin da aka ɗauka. Matakin ya yi tsauri, amma kuma wannan matakin mu mun ji daɗin shi, kuma haka ya kamata. Shi yake nuna cewa ƙasa tana da cikakken 'yanci, sannan kuma shugaban ƙasa yana aiki kuma yana kare haƙƙi na 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Sabida Amerika, me muke amfana daga Amerika? Idan kuka tsaya kuka yi nazari, me muke amfana daga Amerika? Sojojin Amerika shekarar su nawa cikin Nijar? Eh, sun kawo mana tsaro, hasali ma su ake tsaro. Wai an kawo ka dan ka ba ƙasa tsaro da 'yan ƙasa, amma kuma wai su kansu tsaronsu ake yi. So abun baƙin ciki, sojojinmu su suke tsaronsu. Kuma duk a inda suke sojojinmu ba su isa su shiga gurin ba. To saboda haka mu muna da arziki da dama waɗanda Amerika dolin dole sai ta dama da mu, kuma tana buƙatar mu. Mi kuma mu muke nema a gurinta? Dukkanin abin da za mu nema a gurinta, akwai ƙasashen da muna samu a gurinsu wannan abin. Kenan kun ga mu wannan ba abun damuwa ba ne, sannan kuma ba abun tashi hankali ba ne gare mu. Sai dai abin da muke fata, Allah ya ƙara ma shugabanninmu kishi da kuma son 'yan. Wato wannan abun tir ne, abun kuma Allah wadai ga suwa, wato ga shugabanni na Arewa dangane da harin nan da Amerika ta kawo. Wallahi ni ba na ganin laihin Amerika, laihin wato shugabannin Arewa nake gani. Saboda Amerika ba ta isa ta kawo wa Najeriya hari ba, kuma wai a arewacin Najeriya, ba a kudu ba, a arewacin Najeriya ba ta isa ta kawo hari ba face sai da sa hannun 'yan arewa. Wato dukkan abin da kuka ga Amerika tana yi, wallahi ba taimakon Kiristoci za ta yi ba. Daga lokacin da ta gama da Musulmai, to wallahi su ma Kiristoci juyawa za ta yi kansu.
Ba ka da tarihin abin da ya faru a Sudan? Eh, ka je ka gani Sudan, abin da ya faru a Sudan. Ka je ka ga abin da ya faru a Ukraine. Taimaka ma Ukraine ta yi, kaga ai ta rusa Ukraine. Kuma Ukraine ba Kiristoci. Eh, a Isra'il duk rigimar da ake yi ba Kiristoci, ba a kashe Kiristoci. A Sudan ba Kiristoci, ba a kashe Kiristoci. Sai a Najeriya shine za ta taimaki Kiristoci. Eh, to Kiristoci sun ce ba su son taimakonta, ba su so ta taimake su. Sannan kuma musulmai an tabbatar da cewa mutanen da ake kashewa, 'yan ta'adda su suke kashewa, wato kashi 70 cikin 100 musulmai sun fi Kiristoci yawa, kan mai uwa da wabi suke yi. Sannan kuma kowa ya san waɗannan mutanen suwa ke ɗaukan nauyinsu, waɗannan 'yan ta'adda. Kenan kun gani wannan abu da ya faru laihi ne na wato na shugabannin Arewa, laihin shugabannin Arewa ne. Abin da talakawa dama ya kamata su ci gaba da yi, su ci gaba da addu'a, su ci gaba da addu'a, saboda waɗannan shugabannin na Arewa ba talakawa ne gabansu ba, ba su da tausayin talakawa. Allah ya yi ma talakawan Najeriya wato mahita dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa. Wato Amerika ta kai wa Najeriya hari, ta kai a Kwara, ta kai a Sokoto. Ku diba irin misil-misil ɗin da suka kai hari da shi. Ba ƙaramin makami ba ne da kuke ganin shi. Makami ne wanda zai iya tafiya kilomita 1,600. A wani rahoton ma an ce kilomita 2,500 gudun da zai daga inda za a harba shi zuwa inda ake so ya sauka zai kai kimanin kilomita 1,600. Wani rahoton ma ya ce 2,500. Kenan kun ga ba ƙaramin makami ba ne. Sannan kuma a wanda aka jefa a Kwara da Sokoto, dukansu ba gurin inda suka sauka ba wurin 'yan ta'adda ba ne. Ka duba ka gani, ga hotunan inda suka sauka nan, kuma an tabbatar da cewa ba wurin 'yan ta'adda suka sauka ba. Kenan kun ga wannan dama ba 'yan ta'adda ba ne aka hara. Sannan kuma su wane ne suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda? Eh, su ne suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, sannan kuma su ne suke kai hari wai da sunan cewa za su kashe 'yan ta'adda. Ya kamata talakawan Najeriya, ku ake renawa hankali, ko kuma in ce mu ake renawa hankali. Kawo yanzu na san cewa 50% out of 100% na talakawan Najeriya sun fahimci cewa wato rena musu hankali ake. To sauran ne muke ƙoƙari mu fahimtar da su kan cewa rena musu hankali ake yi. Saboda ta faru ta ƙare, kullum asirin shugabanni tonuwa yake, amma kuma talakawa sun kasa ɗaukan mataki akan abin. Sun kasa ɗaukan mataki akan abin. Allah dai ya yi mana mahita. Amma wannan harin da aka kawo wa Arewa, to mu dai ba mu ji daɗin shi ba, sannan kuma muna Allah ya isa ga dukkan wanda yake da sa hannu akan wannan harin. Domin ba 'yan ta'adda aka hara ba, dukkanin inda misil-misil ɗin nan suka sauka ba wurin da 'yan ta'adda ba ne suke.